نبينا بنور وادينا.
Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sannun mu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tambaya Mabuɗin Ilimi da ya ƙunshi amsa tambayoyinku na fatawa a ɓangarori daban-daban na addinin Musulunci, tare da sauraron amsoshin tambayoyin daga bakin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Allah ya gafarta malam, da farko a madadin masu sauraro ne maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu.
سجد سجود من شاهد شهود.
To insha Allah, yau wata gaba da za mu ɗauka shine malam zai karantar da mu muhimmancin yin sallolin dare waɗanda ake kira ƙiyamun layl. Akramakallah, bismillah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci bisa jagoran mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da wanda suka take musu baya har zuwa ranar sakamako. Ƙiyamun laili ko tahajjudi ko asham ko tarawihi duk salloli ne na fulfili da ake yi da daddare bayan mutum ya kwanta bacci ya ɗan huta, ko kuma kafin ya kwanta bacci. Mutum ya ɗebi dare mai yawa ya yi sallah a cikinsa. A cikin yin sallah nan da daddare akwai alkhairi mai yawa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama: ya ayyuhal muzammilu qumil laila illa qalila nisfahu aw unqus minhu qalila aw zid alaihi warattilil qur'ana tartila. Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kai mai lulluɓa da mayafi ko da gwado ko da bargo, tsayawa dare sai ɗan kaɗan, rabinsa ko ka tauye kaɗan daga rabin ko ka ƙara a kan rabin, ka karanta Alƙur'ani kyakkyawan karatu da jerantawa. Kuma Allah ta'ala yake ce masa a wani gurin: wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan laka asa ay yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Da daddare ka ba da ƙoƙari wajen yin tahajjudi, wato sallah bayan ka yi bacci ko kafin ka yi bacci, wannan daɗi ne a gare ka. Tabbas Allah zai kai ka matsayi wanda yake abin yabo, shine wannan da kujera babba guda ɗaya da Allah ya ware wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan Allah ya yabi mutanen ƙwarai a cikin Alƙur'ani, ya ce: wa ibadur rahmanin lazina yamshuna alal ardi haunan wa iza khatabahumul jahiluna qalu salama wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Da bayin Allah, bayin Allah Ar-Rahman, waɗanda suke tafiya a kan ƙasa da sauƙi, idan jahilai sun musu magana ta jahilci sai su ce aminci aminci, waɗanda suke kwana suna masu sujjada suna masu tsayuwa ga Allah mahaliccinsu. Wani guri yake cewa: zkur isma rabbika bukratan wa asila wa minal laili fasjudu lahu wa sabbihuhu lailan tawila. Yace ka ambaci sunan Allah mahaliccinka da safe da yamma, sannan da daddare ka yi sujjada a gare shi, kuma ka yi tasbihi, wato ka yi nafila dare mai tsawo. A wani gurin Allah ta'ala yake yaban masu tsoron Allah, yake cewa: wa bil ashari kanu qalilan minal laili ma yahja'una, kaɗan suke yin bacci da daddare, kuma da asuba suna neman gafara. A wani gurin ma Allah iya bi mumina ya ce ta tijafa junubuhum anil madaji, wato kuiɓin jikinsu yana nisanta daga shimfiɗa, suna kiran Allah mahaliccinsu da tsoro da kwaɗayi, kuma suna ciyar da abin da muka azurta su. A wani hadisi na Abi Hurairata wanda Imam Muslim da Turmuzi da Abu Dauda suka rawaito da Nasa'i da Ibn Majah, a ciki an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wace sallah ce tafi bayan mutum ya yi sallah farilla. Annabi ya ce ka tashi da tsakar dare ka dinga yin sallah. Haka a wani hadisi ɗin wanda shi ma Imamu Turmuzi da Ibn Majah da Imamu Ahmad suka rawaito daga Abdullahi ɗan Salam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ku mutane, ku yaɗa assalamu alaikum, assalamu alaikum a tsakaninku, kowa ya gamu da ɗan uwansa ya ce masa assalamu alaikum, kuma ku dinga ciyar da masu jin yunwa, kuma ku dinga sada zumunta, kuma ku dinga yin sallah da daddare lokacin mutane suna yin bacci, to za ku shiga aljanna da aminci. Haka wani hadisin na Abi Malik al-Ash'ari daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa a cikin aljanna akwai wasu ɗakuna, na waje yana gano na ciki, na ciki yana gano na waje, wato ɗaki ne na gilas.
Yace Allah ya yi tanadin wannan aljanna ne ga wanda ya ciyar da mai jin yunwa, ya kuma yaɗa sallama tsakanin jama'a, kuma ya tashi da daddare yana sallah lokacin mutane suna tsakar bacci. A wani hadisi na Amr bin Abasata yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, mafi kusa da bawa yake kasancewa da Allah mahaliccinsa shine cikin tsakar dare. Idan za ka samu iko ka zama da tsakar dare kana cikin masu ambaton Allah, to ka kasance. Ma'ana lokacin da jama'a kowa yake ta share bacci, to kai ka tashi ka hana naka idan bacci, ka sa wato addu'o'i da ambaton Allah da tasbihi da fadanci da kirari ga Allah da kuka. Wannan shine abin da Allah ya fi so daga bawa. Imam Tirmidhi ya rawaito nan da sanadi ingantacce. Sannan a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ji kan mutumin da ya tashi da daddare yana sallah, ya tashi matarsa suka yi sallah tare. Idan ta ɗan yi nauyin bacci sai ɗan kawo ruwa ya shafa mata a fuska. Sannan Allah ya ji kan matar da ta tashi mijinta da daddare su yi sallah, sannan in bai farka ba ta ɗan kawo ruwa ta ɗan shafa masa haka a fuska, ya tashi su yi sallah tare. A wani hadisin ma sahihi irin wancan yake cewa idan miji da mata suka tashi suka yi sallah raka'a biyu da daddare, to za a rubuta su cikin masu ambaton Allah da yawa maza da masu ambaton Allah da yawa mata. A wani hadisin shi ma sahihi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa na umarce ku da yin ƙiyamun laili domin ɗabi'a ce ta mutane na ƙwarai kafin ku, kuma tana kusantar da ku zuwa ga Allah, kuma tana rage aikata saɓo cikin jama'a, kuma tana kankare zunubai. Kaga yanzu idan dare ya yi, sai dai kowa ya jawo wayarsa ko ya jawo kwamfutarsa, wani ya shiga 2go, wani ya shiga Facebook, wani ya shiga wani shafi a intanet, wani ya shiga Twitter. Kowa maimakon a tsaya a yi wannan ƙiyamun lailin, mutum ya roƙi Allah buƙatunsa na duniya da lahira, da wasu na kallon talabijin, wasu suna kallon kalle-kalle dai shi rayuwarmu take karewa a kai da leƙe-leƙe da jiye-jiye, mafi yawansu ko marasa amfani. Akwai hadisi na Abdullahi dan Umar da ya mafarki, sai ya ba wa Nana Hafsa labarin mafarkin. Ita kuma ta zo ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa Abdullahi dan Umar ya yi mafarki. Sai manzon Allah ya ji mafarkin, sai ya ce madalla da Abdullahi dan Umar, ina ma ya kasance yana yin sallah da daddare. A wata ruwa yake cewa haƙiƙa Abdullah mutum ne na ƙwarai, ina ma yana yawaita sallah da daddare. Annabi ya ce mutum ne na ƙwarai, matsalarsa kawai baya yin sallah da daddare. To da labari ya kai masa, ɗansa Salim yake cewa daga wannan rana da Annabi ya ce wannan mutum ne na ƙwarai, matsalarsa baya sallah da daddare, ya ce daga ranar baya bacci da daddare sai ɗan kaɗan. Haka wani hadisin Ummu Salama take cewa manzon Allah ya tashi da daddare sallallahu alaihi wasallama, ya tayar da iyalansa yana subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, me aka sauka a wannan dare na fitintunu, me aka buɗe a wannan dare na taskoki, ku tashi ma'abota ɗakuna mata da yawa wacce take da sutura a duniya za ta tashi tsirara ranar alkiyama. Saboda haka kaga kenan ƙiyamun laili in muka dubi wannan kamar falala ce da kuma alheri da garaɓasa da roman da ke cikin yin ƙiyamun laili.
A to akram kallah, na ji kana ta ambatan sallar tsakar daren nan, wato tahajjud. Shi da tahajjudi ba sai lallai kenan a watan azumi ake yi ba?
A'a, ba a watan azumi kawai ake ba, an fi so dai a yawaita da azumi ne, amma kowane dare ana so mutum ya tashi ya ƙiyamun laili. Kowane dare ana so mutum ya tashi ya ƙiyamun laili. Kuma kamar yadda Nana Aisha ta faɗa, manzon Allah yana yi a farkon dare ko a tsakiyar dare ko a ƙarshen dare. Ma'ana abin da zai fi maka sauƙi, wani ƙara ya sallolin kana ya kwanta, wani kuma ya kwanta da farko ya tashi ya kuma yin nafilfili ya sake kwantawa, kaga nafilfilin sun zamo a tsakiya kenan. Wani kuma ya nafilfili ya kwanta bacci sannan ya ƙara tashi ya nafilfili, kaga nafilfilin sun zamo a gefen daren, da farko da ƙarshe, tsakiya kuma ya yi bacci. Ma'ana ba a so mutum ya fara sallah daga bayan isha har zuwa alfijir ya keto bai yi bacci ba, ko ba a so mutum ya ta bacci daga sallar isha har alfijir ya keto bai sallah ba. Kaga kenan ba a son dare ya zamo ɗayan biyu, ko daren da aka yi ta sallah har gari ya waye, ko daren da aka yi ta bacci har gari ya waye. Domin kai ta sallah har gari ya waye, kaga ba kai bacci ba. In kuma kai ta bacci har gari ya waye, kaga ba kai sallah ba. To shi yasa Nana Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata ran yayi sallah a farkon dare sai ya kwanta ya bacci, wata ran kuma ya fara yin baccin sai ya tashi ya sallar.
Domin dai mutum ya zama ya haɗa sunna guda biyu: sunna yin bacci don jikinsa ya huta, da kuma yin sallah don ya gyara lahirarsa ya kuma kyautata duniyarsa.
To akwai wani kuma da zai farka sai jikinsa ya nauyi, ya kasa tashi ya sallar har lokacin da ya zirare aka har alfijir ya keto. A irin wannan yanayin, in bai iya tashi ya yi sallar ba, ya iya waɗansu ibadan kamar ya ta ambatan Allah haka, shi ma daidai yake da ya tashi sallah ɗin?
Ai dama hadisi ya zo cewa shaiɗan yana zuwa ya yi wa mutum ƙulli a tsakiyar kansa guda uku. Da ka farka to ƙulli ɗaya ya kwanci. Yanzu ƙoƙarin da yake shine ya zai mayar da wannan ƙullin guda ɗaya. Da ka ambaci Allah to ƙulli na biyu ya kwanci. In ka tashi kai alwala kai sallah, to sai ƙulli na uku ya kwance. Shine za ga mutum ya wayi gari cikin nishaɗi da farin ciki da murna kamar an bashi wani abu. Kawai za ga mutum da safe yana murna, yana farin ciki, yana murmushi, ka dinga jin ma ko wani abu aka bashi ne.
Shi kansa ya rasa me.
Yawwa, shi kansa ya rasa me. In ko mutum ya yi ta bacci har alfijir ya keto, to shi za ga mutum ya tashi ɗin na a turɓune, ransa a ɓace, hankalinsa a tashe, kamar an masa bishara da wani bala'i. Duk mutane su rasa kansa, matansa ma su ga me ya faru ne mai gida yau, duk ya shasha kunu, ya ɓata rai, ya ci kunkune haka. Ya fita kasuwa ransa a ɓace, abinci ba daɗi, duk ya ji rayuwar ba daɗi, saboda shaidan ya masa kulli guda uku aka bai kwance shi ba har gari ya waye, kuma ya tsula masa fitsari a cikin kunne. Duk shaidan yakan wannan mutum tsiyar idan mutum ya zama kuma ma dai duk mutumin dai da ya san dai akwai aiki a gabansa, duniyan nan sai an tashi an yi aiki, lahira ma sai an tashi an yi aiki. Yadda za ka gama da duniyan nan lafiya ka tarar da lahira lafiya, ai ba zai yi da bacci ba. Ba zai yi ka share baccinka, ka yi baccinka yadda kake so, kuma ka tashi da safe ka ce buƙatar ka ta biya ba. Ba zai yi ka share baccinka yadda kake so ba, kuma ka tashi ka ce kana neman tsari da kariya da arziki ba. Ai lokacin da ake raba arzikin kana can kana baccinka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah mahaliccinmu yana sakkowa sakkowa da ta dace da shi zuwa saman duniya dukkan dare. Lokacin da ya rage saura sulisi daren ya fita, yana ni ne mai mulki, ni ne mai mulki, wane ne zai roƙe ni in amsa masa, wa zai tambaye ni in bashi, ina masu neman gafara in musu. A wata ruwayar ta Muslim, haka Allah zai ta yi har alfijir ya keto. Kaga kenan idan mutum wato bai tashi yayi wato sallah a wannan dare ba ko a wannan lokaci ba, ya ta baccinsa, to ba ƙaramin asara muke tafkawa da daddare ba idan ba ma yin waɗannan abubuwa. To malamai sun ce akwai abubuwa da za su taimaka wa mutum ya tashi ya ƙiyamun laili. In ka bi waɗannan ƙa'idodin ko waɗannan shawarwari da malamai suka baka, to za ka ga cewa baka makara ko kana farkawa ko kana cin moriyar wannan dare. Daga cikin wannan shawarwari, wato mutum ya zama yana ɗan yin bacci da rana, wanda ake kiransa ƙailula, wanda ake yinsa tsakanin azahar zuwa la'asar. In ka yi sallah azahar, in dai ba wani aiki ne a gabanka ba, to ka kwanta kai bacci sosai kamar na awa 2 zuwa la'asar. To in kai wannan bacci, to za ka ga bacci ba zai dinga rinjaya ka da daddare ba, don ka ɗan rage yawansa. Sannan na biyu, mutum ya daina zaman hira bayan sallar isha, wanda dama annabi ya hana sallallahu alaihi wasallama. In kana so ka ga wato arhar dare, ka ga faɗin dare, ka ga afkin dare, ka ga yawan dare, to da ka yi isha ka tafi gida. Don ka ga yanzu mafi yawa bayan sallar isha muna yin hira awa 1, awa 2, awa 3. Wanzu wani in ya buɗe rediyo ya fara saurare, ko ya fara zaman hira, ko zaman karta, ko zaman kallon talabijin, ko kallon bal, ko kallon dambe wrestling, masu Facebook, masu Twitter, masu 2go, wani haka zai ta yi har sai ya kai ƙarfe 1 dare. To kaga mutumin da ya kai ƙarfe 1 dare, saura awa nawa gari ya waye? Kaga bai fi 4 ba. To bayan ya gaji, ya zo ya yi wani aikin, kwakwalwarsa ta gaji, to kaga ba yadda za a iya kwanta awa 4 na ya ce jikinsa ba zai nauyi ba. So da haka abin da zai taimaka mana mu rage zaman hira da zaman banza da hira mara amfani wacce muke yi bayan sallar isha. Sannan ga wanda ya san kasala tana damunsa, shi kuma ya rage wato laushin katifarsa. Ka daina sai irin katifan nan mai laushi, a sai irin mai taurin nan wacce ba ta da daɗin bacci. Ko kuma mutum ya kwanta akan tabarma kawai ya lulluɓa, kaga baccin ba zai daɗi ba. Dole shi yasa kaga ai wasu ma baccin ma ai kasawa suke, saboda gurin baccin ba mai daɗi ba ne, keso ne yana sukakka, ko tabarma ce, ko tsandaurin ƙasa ne.
Ko sauro ko zafi ko rashin wuta ko rashin iska mai abin nan takan sa mutum wato sai ya kashe esin ko ya rage shi yadda ba zai shige shi sosai ba, kuma kai ya lulluɓa ka kuma ya hau katifa mai manya-manyan katifu da ake hawa. Domin ya zo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shimfiɗarsa mai kaushi kaushi ce. Har wata rana Sayyidina Umar ya shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tarar da shi aka shingide akan tabarmarsa, sai zauna, sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama har alamar tabarman ta wato fito a jikinsa, wato ta yi shati a jikinsa. To wannan yana cikin abin da zai sa mutum ya dinga farkawa. Sannan mutum ya sa a ransa ya yi niyyar zai tashin ma, dan ba kowa ne yake kwantawa da niyyar cewa na kwanta baccin nan amma a raina ina jin in an jima kaɗan bayan awa 2 3 zan farka na yi sallah ba. To shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya je kan shimfiɗarsa a zuciyarsa yana niyan zai tashi ya ƙiyamun laili, sai idansa ya rinjaye shi har gari ya waye, za a rubuta masa abin da ya niyya a ransa, kuma wannan bacci zai zame masa sadaka a wajen Allah. Sannan na uku, mutum ya yi alwala kafin ya kwanta, ya kwanta da alwala, domin wannan ma yakan rage wato dannau iblishi ya zo ya danne ka ya hana ka, wato ya sa ma nauyin jiki. Wani fa yana ji ana kiran sallah amma ba zai iya motsi ba. Shine Bahaushe yake cewa dannau ya danne shi. Yauwa, ka gani. Sannan mutum ya bacci akan kwiɓinsa na dama, don malamai sun ce yin bacci a kwiɓin dama kamar ka danne zuciyarka ne, dan nan take kallo. To in ka danne ta, to ba za ta ji daɗi ba, saboda haka baccin ba zai yi nisa sosai ba. Shi yasa malamai suka ce wanda ya bacci akan kwiɓinsa na hagu, to jikinsa ya fi morewa, don baccin ya fi daɗi. In ka kwanta a kwiɓin dama ko baccin ba shi da daɗi sosai. To amma wanne ya fi amfani? Da gangar jikinka ya amfana da kuma imaninka ya amfana. In ka kwanta a kwiɓin dama, to za ka farka kai sallah. In ka kwanta a kwiɓin hagu, to baccinka zai nauyi, gangar jikinka ya ji daɗi ya more. Ita kuma gangar jikin nan dai ƙarshe cikin ƙasa ake saka ta ta zama tsutsa ta cinye ta. To kaga ashe kenan mu fi damuwa da wancan ɓangaren, shi ya fi wato mutum ya sa wancan ɓangaren. Sannan wanda yake jin tsoron ba zai farka ba, to ya wutiri kafin ya kwanta. Sannan ya kwanta da ambaton Allah. Ba kowa ba ne in zai kwanta yake yin ambaton Allah. Akwai zikirori da aka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda sun kai kala 8 ko 9. Ba kowa yake tsayawa ya waɗannan zikirori ba, duk da ba sharaɗi ne sai ka yi duka waɗannan zikirorin ba, amma dai a tsaya a yi su. Nana Aisha ta ce idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo zai kwanta bacci, to yakan haɗa hannayensa guda biyu sai ya karanta ƙulhuwallahu da falaki da nasi ƙafa ɗaiɗe, sai ya shafa a jikinsa. Ya karanta ƙulhuwallahu da falaki da nasi karo na biyu ya shafa a jikinsa, akan hannunsa yake karantawa. Sai haka so uku. Ta ce na manzo Allah yana yin haka domin wannan shine kariya daga duk wani sihiri da baki da sharri da tsafi da kuciya da duk wani zai kulla maka. Yana wani hadisi Abu Huraira yake cewa lokacin da ya riƙe shedan ya ce sai ya kai shi ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ai shedan ya ce wa Abu Huraira, ka tsaya in gaya maka abin da in zaka kwanta bacci ka karanta shi, Allah zai tsare ka har gari ya waye, kuma shedan ba zai kusance ka ba har ka waye gari. Shine yake cewa manzo Allah da ya ji labari ya ce sadaqaka wa huwa kadhubun wa zaka shaytanu. Yace ya maka gaskiya amma fa maƙaryaci ne wanda kuke ganawa da shi da daddare ɗin nan, shedan ne. A wani hadisin na Abi Mas'ud al-Ansari yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya karanta ayoyin biyu na ƙarshen suratul Baqara, wato amanar rasulu kenan zuwa ƙarshe, za su tunkuɗe masa sharri da abin ƙi, wato sun ishe shi wajen tunkuɗe masa sharri da abin ƙi, ko kuma sun ishe shi gabarin matsayuwar dare in bai samu daman yi ba. A wani hadisi na Naufal al-Ashja'i yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce min ka karanta qul ya ayyuhal kafiruna sannan ka kwanta a ƙarshenta domin za ta kare ka gabarin shirka. A wani hadisi na Huzaifa yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan zai kwanta bacci sai ce bismikallahumma amutu wa ahaya. Idan ya farka kuma sai ce alhamdulillahi lazi ahayana ba'da ma amatana wa ilaihin nushuru. Haka wani hadisi na Abu Huraira yake cewa idan ɗayanku ya zo kan shimfiɗarsa ko ya tashi da kan shimfiɗarsa yana son ya koma ya kwanta, to kada ka je ka kwanta. Misali mutum ya farka da daddare ya tafi ban ɗaki ko ya je wani guri ya dawo, to da ya zo kai ya kwanta ya cire mayafin ya karkaɗe shi tukunna kana ya kwanta.
Domin bai san bayan tashinsa wane ne ya zo ya kwanta a gurin ba, tunda akwai shaidanu, akwai iblisai. To sai mutum ya karkaɗa wannan wato mayafin nasa ko zanin gadonsa sau uku, sai ce: "Bismika rabbi wa da'atu jambi wa bika arfa'uhu, fa iza amsakta nafsi farhamha, wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadakal salihina." Sai ce: "Ya Allah, da sunanka na kwantar da jikina akan wannan shimfiɗa, kuma da sunanka zan ɗaga shi gobe da safe ko na farka. Idan Allah ka riƙe raina, wato na mutu a wannan baccin, to ka ji kan wannan ran da baka dawo da ita ba. Idan kuwa ka sake ni na miƙe da safe, to ka tsare ni da irin abin da kake tsare bayinka na gari da shi." Kaga wannan addu'a tana da muhimmanci.
Sosai kuwa.
Haka a wani hadisi na Ali bin Abi Talib yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya ma Fatima da Sayyidina Ali lokacin da suka tambaye shi ya ba su wanda zai dinga yi musu hidima, sai ce: "Bana nuna muku abin da ya fi alkhairi a gare ku ba fiye da mai muku hidima? Idan kun zo kwanciya ku karanta wannan: Subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 34. In kuka karanta wannan, ya fi muku alheri fiye da mai muku hidima wanda za a kawo muku." Haka a wani hadisi na Abdullahi dan Umar, manzon Allah ya umarci wani sahabi in zai kwanta ya ce: "Allahumma anta khalaqta nafsi wa anta tatawaffaha, laka mamatuha wa mahayaha, in ahyaytaha fahfazha, wa in amattaha faghfir laha, Allahumma inni as'aluka al'afiyata." Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa: "Ya Allah, kai ne ka halicci raina kuma kai kake ɗaukar ranta. Mutuwar tana hannunka, rayuwata tana hannunka. Idan ka raya wannan ran nawa, to ka tsare ta, in kuma ka kashe ta, to kai mata gafara. Allah, ina roƙonka afuwa da kariya." A wani hadisin yake cewa idan ka zo za ka kwanta bacci, to ka yi alwala irin yadda ka saba yin alwala in za ka yi sallah, sannan ka kwanta akan kwiɓinka na dama, ka ce: "Allahumma aslamtu wajhi ilaika, wa fawwadtu amri ilaika, wa alja'atu dhahari ilaika, ragabatan wa rahabatan ilaika, la malja'a wa la manja minka illa ilaika, amantu bi kitabika allazi anzalta wa bi nabiyyika allazi arsalta." Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka karanta wannan addu'a, idan ka mutu a wannan daren, to ka mutu a cikin musulunci, a yankin musulunci. Kuma ka sanya wannan addu'a ta zama ita ce ƙarshen abin da za ka karanta a lokacin da wato za ka kwanta. Kaga kenan wato waɗannan addu'o'i ya kamata mu tsaya mu kiyaye su, domin mu ɗinnan masu buƙata ne a duniya, masu buƙata ne a lahira. Babban buƙatar mu a duniya shine mu samu kyakkyawa da kwanciyar hankali da nutsuwa da addininmu da zaman lafiya da alkhairi da gamawa da duniya lafiya. Babban buƙatar mu kuma mu je lahira, Allah ya mana rahama, ya ji kanmu, ya wuce mu wuce aljanna, ba dan mu ba, ba dan aikin mu ba. To kaga ba zai yi ba wannan sai an tashi an yi aikin, sannan kuma a roƙi Allah cewa ya mana afuwa ba dan aikin ba. Haka na hadisin Abu Hurairah yake cewa shedan yakan yi kulli a tsakiyar kan ɗayanku idan yana yin bacci, yakan masa tufka guda uku, yana buga wannan tufka yana cewa: "Alaika lailun tawilun farqud, akwai ragowan dare." Ka san wata ran zaka ji zuciyarka tana saƙa ma kaɗan dai ƙara baccin nan dan ƙara. To idan ka farka ka ambaci Allah, to sai kulli ɗaya ya kwance. Idan kai alwala, sai kulli na biyu ya kunce. Idan kai sallah, to sai kulli na uku ya kunce. Daga nan sai mutum ya wayi gari cikin nishaɗi da daɗin rai. In ko mutum ya ci gaba da bacci, sai ya wayi gari ransa ba daɗi kuma cikin kasala. A wani hadisin ma na Ubadatu bin Samit yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya farka da daddare, to ya ce: "La ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billah, Allahumma ghafirli." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in ka karanta wannan addu'a, ƙarshe ka ce: "Allah ka ji kaina," to duk abin da ka roƙi Allah a wannan lokaci zai biya maka. Kuma idan kai alwala kai sallah, za a karɓi wannan sallar taka. To kaga wannan wato wasu ne daga cikin wato abin da za su taimaka wa mutum ya yi sallar dare ɗin, wanda kuma a kansu za mu ɗora.
To anan malam sai mu ce Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu domin mu samu mu riƙa farkawa muna rabauta da irin wannan falala da aka kwadaitar. Masu sauraro, duka duka anan za mu dakata a wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin, sai dai alkawarin in Allah ya so a shirinmu na gaba malam zai dora da kawo mana bayanai akan kwadaitar da mu muhimmancin waɗannan salloli da ake kira tsayuwar dare ko ƙiyamun laili. Amma kafin sannan anan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da ya saba kawo muku shirin, da Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai da shi kuma shi yake ɗaukar nauyin kawo muku shi, Allah ya saka masa da alkhairansa, amin. Sai abokan aikin da suke taimakawa domin ganin shirin ya zo muku a cikin nasara. Sunana Habib Ja'far Madobi nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullah.
مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
من صلى صلاته والصبر في كاساته.
من صلى صلاته